Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma. Tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma. Tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna godiya da Allah da ya haɗa mu a cikin wannan halka mai tattare da alkhairai mai yawa a ciki. Za mu yi bayani ne akan ainihin kaifa nastaqbil Ramadan, ta yaya za mu fuskanci ainihin watan azumin Ramadan da yake karato mu a yanzu, yake fuskantar mu, wanda ke 'yan kwanaki ne kalilan da za ya zo mu cimma ainihin watan Ramadan ɗin. 'Yan uwa masu albarka, wannan wata na Ramadan yana tattare da alkhairai masu yawan gaske. Labudda ya kasance kowanne a cikinmu ya yi isti'idadi, ya yi shiri, ya yi tanadi ainihin yadda zai fuskanci wannan wata mai albarka. Ubangiji Subhanahu ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Ubangiji ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, ainihin an wajabta, ai furida alaikum Ramadan, furida alaikum siyamu Ramadan, ainihin wajabta maku azumin watan Ramadan, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kaman yadda ainihin aka wajabta ko aka farlanta ma al'umman da suka zo ainihin kafin mu. Wato ba al'umman manzala sallama ne kadai suka yi azumi ba, akwai al'ummomi a baya su ma sun yi azumi. Saboda mene? La'allakum tattaquna, dan ainihin ku sami tsoron Allah, dan ku sami takawa, dan ku kare kanku daga fitintunun sha'awa, domin shi azumi yana kare mai yin shi daga ainihin sha'awa da bala'ika da musibu iri-iri. To la'allakum tattaquna, dan ku sami ainihin takawa, kare kanku daga wannan fitintunu din da zai faru. Wata ayan kuma Allah ta'ala yake cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ubangiji ta'ala yake cewa, duka dai a cikin suratul Baqara ne, Allah ta'ala yake cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan ainihin Ramadan da Allah ya saukar da alqur'ani a cikin shi, hudan linnas, shi wannan alqur'ani din shiriya ne ga ainihin mutane, wa bayyinatin min alhuda, sannan kuma yana bayani akan wannan shiryan na abin da ya shafi farillai da ainihin halal da haram. Ita alkur'ani yana bayani akan wa'innan ainihin bayani na cikin huda din, wal furqan, da kuma ainihin rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ta'ala ce: faman shahida minkum shahara falyasumhu, duk wanda ainihin ya sami kanshi ya Ramadan ta zo ta riske shi yana zaune a gari, to falyasumhu, ya azumci wannan Ramadan din. Mun gane ko? Ai muqimin fi darihi fa alaihi sawmu Ramadan kulli. Idan ainihin ya samu kanshi a cikin ainihin watan Ramadan ta riske shi yana gari, to yayi ƙoƙari ya azumin wannan Ramadan din. Ai man dakhala alaihi Ramadan fi ahlihi falyasumhu, duk wanda ainihin watan Ramadan riske yana cikin iyalan shi, to ya azumci wannan abin. Ko da ya riske ka kana cikin iyalanka sai kuma tafiya ta kama ka, to yalle ya wajaba akan ka azumce shi. Amma kana cikin tafiya ne azumi ya kama ka, watan Ramadan ya kama ka, to shikenan sai mu ji hukuncin ta a wancan a gaba za mu ji. An gane ko? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Idan ainihin wato ya kasance kana cikin azumi tafiya ta kama ka, to za ka ɗaga zuwa lokaci, amma in ka so ka yi azumi, in ka so kuma ka sha ainihin wannan azumi, ka sha ruwa, babu laifi ne ba.
Ubangiji subhanahu wataala ya kwararo mana wannan ayoyi a cikin suratul Baqara, ayoyi akalla guda huɗu, tun daga na farko da na kawo, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai fa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ka tsallake wannan idza saka ibadi, sai koma can baya kuma farkon falle din, uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفين في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها. Allah ta'ala ya kwarawa in ayoyi guda huɗu da suke bayani akan hukuncen-hukuncen azumi. To kun gani, idan muka dubi wa'annan da za mu zo mu bayani akan abubuwan da ya shafi duka wa'annan ayoyin insha Allah ta'ala. Dole ga ɗan uwa musulmi ya wajaba a gare shi ya isti'idadi, ya ainihin tanaji abin da ke gaban shi da zai fuskanta na wannan azumi din. Shine muka kawo wa'annan abubuwa, ainihin ga su wasiyoyi ne guda 17 da za mu bi su insha Allah ɗaya bayan ɗaya. Kar mu manta, ita wannan azumi na daga cikin shika-shikai na musulunci guda biyar. Manzon sallama yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ne akan ainihin gimshiki guda biyar. Na ɗaya, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ainihin wato shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ainihin wato manzon shi ne. Wa iqamis salati, da tsaida ainihin sallah, wa ita'iz zaka, da kuma ainihin ba da zakka, wa saumi Ramadan, da kuma ainihin azumin watan Ramadan, wa hajju baitillahi man istata ilaihi sabila, da yin kuma ainihin wato ziyarar da ɗakin Allah, wato aikin haji, ibadan aikin haji ga wanda Allah ya bashi iko. Mu muhallin shahidin mu a nan wajen shine saumu Ramadan, azumin ainihin wato watan Ramadan. To idan haka ne, ya kai dan uwa mai albarka, kwanaki suna wucewa a gurguje, lokuta suna wucewa a gurguje, sannan zaka waye gari ka tsinci kanka ainihin wato ainihin ka rasu, ko dai ka saka a cikin shakku ne ko kuma Lahadi. To menene ka fa'idanta? Wani tanaji kai don ka fuskanci wannan wata mai albarka din? Dan uwa mai albarka, ka sani cewa da yawan mutane sun ainihin yi burin cewa su riski Ramadan, amma kuma Allah bai kaddara ba. Kai gashi ka fuskance shi, to kaga zaka idadi mai albarka akan shi. Wani yana burin ya sami Ramadan, amma kuma mutuwa ta zo ta riske shi, ya rasu bai samu wannan ba. Wani kuma Ramadan din ta zo, amma kuma ya samu kanshi a halin rashin lafiya da ba zai iya yi ba. Ya kai dan uwa mai albarka, abin da ke gabanka face kai aiki da wa'annan nasihu guda 17. Wasiyata ta farko akan ainihin abin da ya shafi watan Ramadan da ainihin tanajin da za a kan shine alwasiyatul awwal, al-taubatu ila Allah, shine ainihin komawa ga Allah subhanahu ta'ala, mutum ya tuba ga Allah tabaraka ta'ala. Kowannen mu ya san irin laifin da ya ma Allah subhanahu ta'ala, ya san irin abin da yake aikatawa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka yi ƙoƙari ka nemi kusanci da Allah subhanahu ta'ala. Allah ta'ala yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Allah ta'ala yake cewa wa'innan su ne wa'inda suke aikata alfasha ko kuma sun ainihin zalunci kawunansu. A lokacin da suka wannan suka tuna, suka yi maza suka tuna da Allah, zakarullah fastaghfiru li dhunubihim, sai suka yi maza suka nemi gafaran Ubangiji. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, Allah ta'ala ce wane ne ainihin zai gafarta zunubi in ba Allah ba? Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, ainihin ba za su kasance suna ainihin aikata irin wannan laifin baicin sun riga sun san cewa kuskure ba ne. A wata ayan Allah ta'ala yake cewa wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati. Allah ta'ala yake cewa shine ainihin wanda yake yaqbalu tawbata an ibadihi, shine wanda yake karɓan tuba daga bayin shi, wa ya'fu an sayyi'ati, Allah ta'ala kuma yana yafiya ainihin ga munanan ayyuka da mutum ya aikata. An gane ko? Allah ta'ala ya sake umurtar mu wa qultu astaghfiru rabbakum Innahu kana ghaffara. Ya ku bayin Allah, ku nemi ainihin gafaran Ubangiji domin shi mai gafartawa ne. Ya kai dan uwa mai daraja, idan ainihin mun lura da wa'annan ayoyi guda uku da muka karanta su, abin da ke a gare mu lalle mu tuba zuwa ga Allah ta'ala, kai nadama kuma a ainihin abubuwan da ka aikata. Ko mai ahalari na cewa wan nadum alama fata, kai ainihin nadama akan abin da ya wuce, sannan ka ɗaura niyyar ba za ka sake ainihin aikata irin wannan aikin ba da ya wuce. Kada ka kuskura watan Ramadan ya zo ya same ka ainihin kana mai aikata zunubai. Ka yi ƙoƙari duk abin da ka sani tsakaninka da Allah ka nemi tuba ga wajen Allah subhanahu ta'ala. Yawancin wayannan abubuwa na zunubi da suke faruwa mu ne muke aikata su, kuma duk wannan abin da ya sa muka zo muka aikata, duk abin da muka aikata mu zai zo ya riske mu. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an sayyi'at. Allah ta'ala ya ce duk abin da ya same ku daga cikin musiba, to daga cikin abin da kuka kasance kuna aikatawa ne. Shi ainihin wato zunubi ko kuma laifi suna ainihin sa mutum ciwon zuciya, wato dhiq, ainihin wato damuwa a cikin zuciya da ainihin rashin rabauta da kuma ainihin bushewan zuciya. To amma idan kana istighfari, kana neman gafaran Ubangiji subhanahu ta'ala, Allah ta'ala zai yafe maka. Wasiya na farko kenan, dole mu kasance mun tuba ga Allah subhanahu ta'ala, mun koma gare shi. Kuma mu sani kar ka zo ka ce duk abin da kai kayi laifi da yawa, shin Allah ta'ala zai yafe maka ko ba zai yafe maka ba? A'a, Allah ta'ala yana cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ta'ala yake cewa qul, ce ni da su, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayan da ainihin wanda suka yi ainihin sabo, suka yi banna akan kawunan su, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahama Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah subhanahu ta'ala yana gafarta zunubai gabaki ɗaya ne. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan aya cikin tana cikin suratul Zumar, aya ainihin na 50 da ainihin uku. Menene ya rage tsakanin kai bawa da Ubangijinka? Shine sai ka tuba. Ka tuba, kada ka waye gari kuma rashin tubanka ya sa ka fada cikin ainihin wutan jahannama. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Wata ayin Allah ta'ala yana cewa wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillah ghafurur rahima, cikin suratul Nisa aya na ainihin 110. Allah ta'ala yake cewa man ya'mal su'an, duk wanda aikata wani mugun abu, aw yadhlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah, yajidillaha ghafurur rahima, zai sami Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai rahama ne. Ya kai dan uwa mai gidan daraja, a bisa wa'annan ayoyi da muka yi, ya wajaba a gare ka ainihin ka koma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Mu ma dukan mu gaba ɗaya mu tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Za mu tsaya a nan insha Allahu, sai a halka na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu, sai mu ci gaba ainihin da wasiya na biyu. Allah ta'ala ya datar da mu, ya amfana da mu ainihin abin da muka saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.